Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na 30. Gaba ɗaya brain ɗinta kusan daina neman yin aiki ta yi. Kukan da take son yi don ta ji daɗi ma ya ƙi fitowa ko ɗigo ɗaya. Ta sa ƙafa ta hankaɗe basket ɗin abincin ta tafi da niyyar kaiwa Anam ɗin saboda ganin Sharif ya shiga can. Don ko da ya dawo sashen ta ya fara shiga ya kai mata ledar ta. Da ta ce masa ga abinci cewa ya ƙoshi tunda bai daɗe da cin na rana ba. Ta ji haushi amma ta riƙe har ya baro ta fuskarta da murmushi. Yana fita ta zabga ma ƙofar hararar da faɗin munafiki. ‘Yan uwana mata, a kiyayi zagin miji ko da a zuciya. Har ta zauna za ta buɗe ledar da ya kawo mata sai kuma ta miƙe. Abincin da ta shirya domin shi ɗin ta tattara cikin ƙaramin basket ta ɗauka da nufin zuwa ta kai ma Anam a gabansa. Cikin ranta har tana saka abin da zai faru don ta yi shirin kunna Anam ɗin ta yanda yau ko kwana a ɗaki ɗayan ma sai ya gagare su. Duk da ta san iya shi ɗin ma zai faru a tsakaninsu saboda ta yarda da su Anti Malika 100%. Amma maimakon hakan sai ta gamo da abin da ya nemi saka zuciyarta faɗowa ta baki. Wai yau mijinta abin santa Almustapha ne rungume da yarinyar da ta tsana fiye da komai a rayuwarta yana kisan. Ta ramtse ido da sauri komai na dawo mata tamkar a fim. Ƙara ta saki da yin cilli da throw pillows ɗin da ke a kujerar da take ƙasa. Hawayen da take ta faman son zubo mata na rige-rigen sakowa a bala'in guje. Rashin fitowarta har ya kammala wayar ya sa shi kiran wayarta. Tana zaune a bakin gado, abubuwa da yawa na mata kai kawo cikin zuciya da ƙwaƙwalwa. Ba tare da sanin shi ba. Ba tare da sanin shi ba ne ta ɗaga kiran don ba ta da wannan lambar tasa. Shiru bata ce komai ba, jin an yi shiru daga can ma ta yi sallama muryarta a sanyaye don da gaske ya rusa mata dukkan ƙarfin jikinta da kuzari. Numfashi ya sauke a hankali ba tare da amsa sallamar tata ba. Idan kika bari na same ki a ɗakin nan komai ya faru ki kuka da kanki. Sarai ta gane shi ne kafin ta samu damar cewa wani abu har ya yanke wayar. Ta dafe kanta da ke sara mata kaɗan kaɗan. Da gaske kunyarsa take ji, kunya irin wadda ba ta taɓa ji akan waninsa ba. Abin da yake mata yakan zo a bazata gare ta. Sanin halinsa na cika magana idan ya faɗa ya saka ta miƙewa ta fito. Kallo ɗaya ma ta masa bata sake ba. Shi ko bai ma nuna ya san da fitowarta ba. Abincinsa yake ci hankali kwance, ita ma sai ta fice. Da gaske bedroom ɗin yana a yanda suka tashi suka bar sa. Cikin taɓe baki da hura hanci ta ce, "Kai ma dai ƙazamin ne ashe." Haka ta fara gyarawa ranta falmita. Bathroom ta yi ko da ta shiga ta fahimci an wanke sa, amma hakan bai hana ta sake wankewa ba. Tana saka freshener ya shigo, ido suka haɗa ta yi saurin ɗauke kanta. Shi ma bai ce komai ba, ya nufi wardrobe ɗinsa, ficewa ta yi don alhamdulillah ta gama. Hankalinta kwance ta koma sashinta. Da tunanin sun rabu kenan tunda ta masa aikin sai ya bi wani sarkin kuma. Ta tattare kayan da ya ci abinci ta kai kicin. Ta fito ta kashe komai na wuta ta nufi bedroom ɗinta. Duk da tana jin tsoron kwana ita ɗaya, hakan ya fi mata sauƙi. Insha Allah zuwa gobe idan Allah ya kai mu za ta yi ma mami magana a kawo mata mai taya ta aiki. Ko motsin take ji ta ji sauƙi. Ran ta fal farin ciki babu mai takura mata. Yau take saka kayan bacci. Da sauri ta haɗe 'yar saman kayan barcin nata da bata kai ga ɗaure igiyar ba tana waro idanu na mamakin ganinsa. Shi ma janye idanunsa da suka riga suka gama kalle abin da take rufewar yayi cike da basarwa. Maƙoshinsa da ya bushewar wucin gadi ya kai hannu ya shafa yana kaiwa zaune a bakin gadon. Ba ni ruwa mara sanyi, ya faɗa murya a shaƙe. A hankali ta saki numfashin da ta riƙe tamkar jiran umarnin take, dama ta wuf ta fice. Jikin ƙofar ta jingina tana sauke nauyin numfashi, idon ta a rufe. Sai kuma ta buɗe tana ƙare ma kanta kallo. A cikin zuciyarta kam kanta take ba ma ƙwarin gwiwa na bai ga komai ba. Ta ɗan buɗe jaket ɗin tana kallon ƙirjinta da kusan rabi ke bayyane ta sama. Dan ƴar rigar cikin rigar ƙarama ce sosai, babu bra kuma a jikinta. Haka ma wandon iyakarsa rabin cinyarta, sai ya zam zaka iyakarsu tamkar mutum bai da maraba da zigidar. Ta saman ce har kusan ƙasa mai santsi da kauri. Fuska ta ɗan mararrace da haɗa yatsun hannunta biyu tana jujjuyawa a saitin fuskarta da ke a kwaɓe. Kamar za ta saki kuka, wayyo ni mami, idan ya ganni ya gama da ni. Sai kuma cikin girgiza kan cikin ba ma kanta ƙwarin gwiwa ta ce insha Allah bai ganni ba ma, bai gani ba, yes bai gani ba. Ta ƙara maimaitawa cikin tabbatar ma kanta, sai dai kuma zuciyarta ta ƙi gamsuwa. Tasirin maganganun Gwaggo ya hana ta sukuni. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, ta kuma gagara ba su fassarar ta dace. Gwaggo dai uwa ce a gare ta, domin mahaifiyarta haihuwarta kawai ta da shayar da ita.
Dan tun daga yaye da Gwaggo ta ɗauko ta bata sake waiwayen gidan mahaifinta ba sai da yawo. Ita ɗin tarbiyyar Gwaggo ce kuma renanta. Ta samu gata irin wanda alƙalami ma ba zai iya zanawa ba a takarda daga gare ta. Domin kuwa a zamanin ƙuruciyarta ko su Muhammad Dadi da ke 'ya'yan MB Sharif na cikinsa ba su kai ta jin daɗi ba a hannunsa. Gwaggo wata irin mutum ce da gane zuciyarta sai Allah. Hakan ya sa har Umma Hajara ta bar duniya ba ta taɓa hankaltuwa da wace ce Gwaggo ba. Ba Umma Hajara ba, hatta su Dadi a yanzu ba su fahimci kaso 30 cikin 100 ɗin halayen Gwaggo ba sam. Duk wannan faɗi tashin nasu akan zumuncin da suke tada jijiyar wuya ganin bai salwanta ba. Ta yi gajeren murmushi da sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Dan tabbas mafitar da ta kasa natsuwa ta samu akan wannan auren da ba za ta taɓa yarda da tabbatuwarsa ba tana wajen Gwaggo. A ganin ta me ya rage? Kawai ta kwantar da hankalin nata bisa shawarar tsohuwar ta kuma bi ta daki-daki domin cimma nasara. Sai dai a sanin da ta yi mata, ko ta tunkare ta a yanzu ba za ta samu abin da take buƙata ba. Don haka za ta bar ta har zuwa safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Jin kamar motsinsa ya sa ta bar wajen da sauri. Ruwan ta ɗauko ranta duk a dagule na rashin ƙwaƙƙwarar hujjar ya ganta ko bai ganta ba. Sai dai wani gefe na zuciyarta na ƙarfafa mata akan ta take ta fuske kawai. Haba, sai ka ce ba a nan ba, kar ki ba da mata mana. Da wannan kurarin ta rake ta koma bedroom ɗin inda ta bar sa nan ta same sa, sai dai yanzu ya warware laptop ɗinsa a saman stool ɗin mirror da ya jawo gabansa alamar zai yi aiki. Ganin yana ɗan kusa da side drawer na gado sai ta ɗaura a nan, sai famar riƙe rigar take da hannu ɗaya. Duk da a yanzu ba a ganin komai, jacket ɗin ta rufe ruf. Da kyar ta so zuciyarta natsuwa ta gagara. Ta ɗan saci kallonsa, hankalinsa gaba ɗaya yana ga aikin da yake yi. Hasken sikirin ɗin laptop ɗin ta haske fuskarsa. Gani ta ya ƙara mata wani kyau da kwarjini. Ta haɗi yawu da ƙyaƙƙyafta idanu domin abin da take son faɗa mai nauyi ne. Sai dai gaskiya ba za ta iya jurewa ba, gara dai ta tabbatar. Murya a noƙe ta ce, "Yaya MM." Ya amsa mata ba tare da ya bar abin da yake ba. Sai da ta sake juya maganar a ranta kafin ta furta kamar za ta yi kuka. "Dan Allah, in tambaye ka, za ka gaya min gaskiya?" Karan farko ya ɗago ido ya ɗan kalle ta, ta yi sauran sauke kanta nata idanun ƙasa. Idanun nasa ya sake maidawa ga aikinsa, har ta fidda rai da amsawar tasa ma, "Malama, ki maganar ki kai tsaye." Baki ta tura gaba da ɗan murguɗawa kaɗan, har da masa ƙaramar harara. Zuciyarta sai kwaɓar take, amma wata na ingiza ta kuma cikin in'ina da tsantseni ta ci gaba da magana. "Dan Allah, ɗazun da ka shigo ka ganni ko?" Ta ƙare maganar kamar za ta yi kuka. Cak ya tsaya daga danna keyboard ɗin laptop da yake yi. Ya ɗago idanunsa da suka canza launinsu tun ɗazun ya kalle ta. Ɗan ƙara tsuke fuska ya tamkar abin take maganar a kai ba shi ke neman hana sa sukuni ba. Murya a dake ya bata amsa kai tsaye. "Kina man talla na ƙara gani ne?" Babu shiri ta ɗago da sauri sai ko idanunta cikin nasa. Ta zabura baya tana zagaye hannunta ta saman kanta. "God forbid. Sai ka ce wata 'yar iska? Kuma ni dai Allah ya gani, ai tambayar ka ne. Dan zuciyata ta kasa natsuwa. Na san ka iya fuskewa da mazuranka bayan kuma ta kasa ƙarasawa saboda kallon da yake jifarta da shi mai matuƙar yawan aji-aji na fassara. "Ni dai na ji, shikenan, sai da safe. Dan Allah a dinga knocking idan za a shigo." Ta ƙare maganar da zagayawa bayansa da hayewa gado tana murguɗa baki. Zaune ta tashi da sauri, muryar tana rawa kamar za ta yi kuka. "Ni Juwairiya, ni fa kamar mata kai ina maka talla ka ƙara gani ko? Kenan ka gani ɗin fa. Wayyo mami na, ki roƙa min gafarar Allah ya fara komawa." Mugun ta haɗiye zancen ganin ya kawo gadon. Ta zabura za ta wulƙita ƙasa ya damƙo ta. Gaba ɗaya idanunta suka yi wuƙi-wuƙi tamkar an kama tsohon kwarto a ɗakin sarkarsa. Duka hannayenta ya maida baya ya riƙe da hannu ɗaya. Ta shiga girgiza masa kai cikin magiya da roƙo, muryar tana rawa. Tabbacin kuka na gab da zuwa. Ƙafafunta take turzawa ya sa ƙafarsa ya danne. Ya kai ɗayan hannunsa kan igiyar rigar tata. Ja ɗaya ya mata ta warware, dama ɗaurin zargi ta mata. Rigar ta buɗe, ƙara ta fasa masa. Babu shiri ya kai hannu ya rufe bakin. Mugun ta haɗiye abin da ya rage bai fito a bakin nata ba. Idanun da suka fara canza launi ya watsa mata. "Ba haka kike so ba, na buɗe na gani? Allah ya kiyaye wallahi," ta faɗa da sauri tana son motsa jikinta. Ko yaya, amma ya yi mata riƙo na gaske. "Idan wannan bakin naki ya sake cewa tak, sai na yage ɗayar ma, silly girl."
Ya ƙare maganar hannunsa na sauka saman wuyan rigar da gaba ɗaya ya bayyana ƙirjinta saboda girmansa. Rabin jikin nata ma duk a waje suke, gashi ta kama ta tsam, kasancewar roba ce sannan kofi las mara nauyi. Fashewa ta yi da kuka na tsananin borin kunyar da ya jefa rayuwarta a ciki. Dan ita har ga Allah ba da tunanin komai ta tambayar ba, sai da ya tabbatar ya firgita ta sannan ya sake ta. Wani irin kwakusa ta kai ma duvet ta ruƙunƙune har kanta. Ƙara danne abin da ke hargitso masa brain yayi, da ƙyar ya koma ya zauna. Robar ruwan da ta kawo masa ya ɗauka ba tare da ya bi ta kan kofin ba, ya ɓalle murfin ya dasa a baki. Ta sai shanye ruwan ya wurgi da robar yana rumtse idonsa da jijjiga kai tamkar mai girgije ruwan cikin suma. Tura stool ɗin da laptop ɗinsa ke kai yayi, yana jin wani bahagon tsaki. Toilet ya nufa cikin sassarfa, kai ka ce ingiza shi ake da remote. Anam da bata san yanayi ba ma tana makure cikin bargo ta yi lif, takaicin kanta da kanta ya gama dabaibaye ta. Ji take yi tamkar ta jiji kanta don haushi. A gaba ɗaya abin da ya faru sai yanzu take iya lissafa rashin wayanta. Me ma ya kai ta masa tambayar? Ta cije lip da ƙarfi tana kai wa gado mugun mintsini tamkar shi ne mata laifin. Jin shirin ɗakin ya yi wa ta ɗan leƙo kanta kaɗan. Wayan babu shi a ɗakin, ji ta wani farin ciki ya ratsa ta. Ta miƙe da sauri ta dire a gadon. Ƙofa ta je ta saka maki, duk a tunaninta fita yi a ɗakin. Ran ta fes ta jiyo tana karkaɗe keys ɗin da faɗin, "Allah na gode maka da ya fita a zababben." Sai iya fassara mutum akan abin da ba haka yake ba. Kuma ban yafe ba ganin min jiki da aka yi da wai. Numfashinta ya tafi zu, ta haɗiye shi tare da yawo. Da ƙyar ta iya ɗago ido kaɗan ta kalla abin da ta ci karo da shi. Shi ne ɗin dai ba wani ba. Zirr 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 haka jininta ke gudu a cikin jijiyoyinta, yana kai ma zuciyarta da ƙwaƙwalwarta rikitattun sakwanni masu tabbatar da firgicin mutum a cikin idanu. Me ya rage? Kawai ta kwasa da gudu ta bar ɗakin nan. Zuciyarta ta ayyana mata cikin ƙarfafawa domin ta tabbatar babu makawa ya ji abin da take faɗa ɗin. Hannu ya miƙa masa alamar ta bashi kiss ɗin. Cikin langwaɓe kai da girgiza shi, hannunta ɗaya na tattare da rigarta da take ta faman kare ƙirji. "Allah ba fa da kai nake ba, kai haƙuri. Zan maka bayani yadda za ka fahimta." Na zo na amsa da kaina kenan? A'a wallahi, ni dai ba sai ka zo ba, daga nan ma zan maka bayani. Yunƙurin matso ta yi da sauri ta jefa masa kiss ɗin ya tafi. Cikin aljihun wandonsa ya zura da nuna mata gado. "Wuce ki kwanta." Hankali tashe ta buɗe baki za ta yi magana. "Idan kika furta a, sai na miki fata-fata a ɗakin nan. Idan kuma kin ji ƙarya, bismillah." Sim sim ta wuce hankalinta a matuƙar tashe. Ya raka bayanta da wani shegen kallo tamkar idanun nasa za su wantsalo waje. Kwance ta kai tana faman tuttura lips gaba. A zuciyarta kan babu abin da take sai masifa, sai dai babu damar yi a fili. Tashi ta zaune zaram kamar wadda aka tsikara tana kallon sa. Ganin ya koma ya zauna gaban laptop ɗinsa. "Yaya MM." Shiru ya mata ya ƙi amsawa, amma tsabar ba za ta iya haƙuri ba, sai ta ci gaba da maganar ta kamar share tan da ya bai zaɓe ta ba. "Amma dai can ɗakin za ka koma ka kwana ko kamar ranar idan ka gama aikin ko?" Banza ya mata nan ma, takaicinta ya bayyana har tana jin tuƙuƙinsa a maƙoshi. Harara ta dalla ma bayansa cikin jin zafi ta fara ɗaukar pillows ɗin gadon ɗayan bayan ɗaya ta jera a tsakiyar gadon. Tun daga farko har ƙarshe tana mimi da baki. Alamar magana take. Ƙarshen gadon ta koma da salon kwanciyar kai da ƙafa ta kwanta, ba don zuciyarta ta bata nutsuwar haƙurin sake kwanciya ɗaki ɗaya gado ɗaya da shi ba. Dan ta yi alƙawarin kafin cikar wata 3 nan ba za ta taɓa bari ya samu nasara a kanta ba. Duk abin da take yana jin mutsu-mutsunta, sai dai bai juyi ba. Aikinsa kawai yake ba don yana fahimtar wasu abubuwan ba. Bayan shuɗewar kusan mintuna 45 ya ji shiru ta daina sukur-sukur da motsa-motsan da take yi. Kaɗan ya juyo ya kalle ta, a can ƙarshen gado take ƙudundune da bargo. Ta juya masa baya. Ya mai da kallonsa akan pillows ɗin da ta jera. Kansa ya girgiza kaɗan, wani ɗan guntun murmushi na suɓuce masa. Hankalinsa ya maida ga aikinsa wanda ya sake jansa kusan awa guda. Ganin tu ta kusa ya ga hamma yana ta jerawa ya sa shi tattara komai ya ajiye. Alwala ya shimfiɗa abin sallah, sallar nafila ya gabatar raka'a biyu, ya yi addu'o'i don barci, sai fata ya famar rinjayar idonsa yake yi. Bai cire shingen da ta yi masa ba, ya kwanciyarsa. Bayan ya yi addu'o'i babu jimawa barci ya awon gaba da shi shi ma. Duk da ta riga shi kwanciya, shine ya riga ta farkawa. Ya yunƙura da ƙyar ya tashi bayan karanta addu'ar bacci. Shanyayyen idanunsa da har yanzu barci ke cike a cikinsu, ya zuba mata ɗan hasken lamp da ke a ɗakin kaɗai.
Yanzu kam ta juyo fuskar ta, sai dai tana inda take kwance tun jiya. Sai da yau alwala sannan ya tashe ta. A ranta Allah Allah take ya fice ta sama ƙofar take. Sai da ga ta shiga toilet sannan ya fice zuwa sashen Faɗuwa, ita ma ya tashe ta. Wadda ta fito kai tsaye ƙofar ta ta nufa, amma wayan babu keys ɗin, alamar ya zare. Da ta lallama ƙofar harara da murgwaɗa baki, sai da gari ya ɗan yi sha ya shigo. Har sannan tana zaune tana azkar. Ba tare da ta yarda ta kalle sa ba, ta ce masa, "Ina kwana?" A taƙaice amsa yana kaiwa kwance don barci ne fal idanunsa. Jin ya fara sauke numfashi ta ɗan juya ta kalle sa. Ya juya mata baya, amma ta fahimci barci ne ya ɗauke sa. Ita ma dai ƙarasa azkar ɗin ce ta koma ta kwanta, tunda ba wani aiki ne da ita ba.